Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله: قلت: السبل التي يسلكها الإنسان أربعة لا غير، فإنه تارة يأخذ على جهة يمينه، وتارة على شماله، وتارة أمامه، وتارة يرجع خلفه. فأي سبيل سلكها من هذه وجد الشيطان عليها رصدا له، فإن سلكها في طاعة وجده عليها يثبطه عنها ويقطعه أو يعوقه ويبطئه، وإن سلكها لمعصية وجده عليها حاملا له وحاديا ومعينا وممنيا، ولو اتفق له الهبوط إلى الأسفل لأتاه من هناك. ومما يشهد لصحة أقوال السلف قوله تعالى: وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم. قال الكلبي: ألزمناهم قرناء من الشياطين. وقال مقاتل: هيأنا لهم قرناء من الشياطين. وقال ابن عباس: ما بين أيديهم من أمر الدنيا وما خلفهم من أمر الآخرة. والمعنى زينوا لهم الدنيا حتى آثروها ودعوهم إلى التكذيب بالآخرة والإعراض عنها. وقال الكلبي: زينوا لهم ما بين أيديهم من أمر الآخرة، أنه لا جنة ولا نار ولا بعث، وما خلفهم من أمر الدنيا ما هم عليه من الضلالة، وهذا اختيار الفراء. وقال ابن زيد: زينوا لهم ما مضى من خبيث أعمالهم وما يستقبلون منها. والمعنى على هذا: زينوا لهم ما عملوه فلم يتوبوا منه، وما يعزموا عليه فلا ينوون تركه، وما يعزمون عليه فلا ينوون تركه.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukaki da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Lahadi 29 ga watan Rabi'in Al'awwal a shekara ta 1442 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shi ne 15 ga watan 11 a shekara ta 2020 na lissafin miladiya. Muna roƙon Allah maɗauki mana albarka abinda muke karantawa ya ba mu ikon aiki da shi. A wannan karatu namu na Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan, wannan shine darasinmu na 107. Za mu tashi inda malam yake cewa, kamar da muka je an karanta, qultu, bayan ya kawo maganganun malamai na tafsiri akan ma'anonin abin da ya kawo dai dangane da abin da ya shafi maganar shaidan ta alkawarin da ya yi cewa zai batar da ɗan adam kuma zai biyo masa ta kowace hanya. To bayan ya kawo wannan kuma ya kawo maganganu na daga wasu daga cikin magabata, sai ce qultu: as-subulu allati yaslukuha al-insanu arba'atun la ghayr. Hanyoyin da ɗan adam kan bi su a al'adance, a ɗabi'arsa ta yau da kullum, ko mafuskanta da ɗan adam ke fuskanta ya juya, guda huɗu ne, babu wasu.
Ko da guda ɗaya da zaka ƙara. Fa innahu taratan ya'khudhu ala jihati yaminihi. Nan ana zancen ɗan adam ne, ba shaiɗan ba. A ɗabi'ar ɗan adam, duk inda zai jujjuya, majuyarsa guda huɗu ce, ba ta biyar a juye-juyen da zai yi. Fa innahu taratan ya'khudhu ala jihati yaminihi, wani lokaci ya kama hanyar dama ya riƙa tafiya, ya fuskanci damansa. Wa taratan ala shimalihi, wani lokaci kuma ya hagunsa. Wa taratan amamahu, wani lokaci ya gaba. Wa taratan yarji'u khalfa, wani lokaci kuma ya juya bayansa, ya fuskanci bayansa ya tafiya. Fa ayya sabilin salakaha, duk hanyar da ya bi a cikin wannan ɓangarori guda huɗu, min hadhihi, daga waɗannan, waje da shaitana alaiha rasadan lah, to zai samu shaiɗan akan wannan hanya ya yi dakonsa, yana jiransa. In an ce da ma ya yi dako, yana fake, kamar ce ya fake yana jiransa ya kwabɗe. To haka zai samu shaiɗan yana jira, kowace hanya ma ya bi, to yana nan yana jiransa. Fa in salaka fi ta'atin, idan ya bi wannan hanya ne ta da'ar Allah, ma'ana hanya ce ta da'a, ya tafi wani aiki na da'a, ko daman ne ko hagun ko gaban ko bayan, in dai yayi, tunda dama waɗannan ɓangarori la yalzam kowanne ya bi abu ɗaya zai yi, ko ina ya bi akwai abin da ya niyyar yi. Zai iya yin daman ya aikin kirki, zai iya yin daman ya aikin banza, zai iya yin hagu ya aikin kirki, zai iya hagu ya aikin banza. To duk inda ya dai zai samu shaidan a wurin. Fa in salaka fi ta'atin, to in aikin da'ar ya tafi, wajadahu alaiha, to zai samu shaidan din akan wannan hanya. Yuthabbituhu, riƙa daƙirar da shi, anha, daga bin hanya din. Wa yaqta'uhu, yana yanke masa hanyar, masa fashi da makami na wasuwasi, ba na dukiya ba, ba kuma na ransa da zai kashe ba, ya tare masa hanyar dai ya hana shi binta. Au yu'awwiquhu, ko kuma ya kawo masa matsala, shine i'aqa, ya gurgunta masa hanyar tafiyar, ya zama ba zai ji daɗin tafiyar ba. Wa yubatti'uhu, ya hana shi sauri akan tafiyar. Kowannen da yana ga ya ci nasara. Shine yubatti'uhu, ya sa ya zama bati'an fi mashihi, ta yadda yake son ya gaggawa ya tafi sai ya hana shi, ya ta daƙirar da shi. Wannan kenan. Kun ga idan alheri ne, to waɗannan abubuwan yake masa, ko ya hana gaba ɗaya, ko ya daƙirar da shi, ko ya sa ba zai sauri ba, ko kuma ya dai kawo masa wani cikas, shine ma'anan yu'awwiquhu. Wa in salaka hali ma'asiyatin, in kuma ya bi wannan hanya ne don saɓan Allah, ko wace ce, ko daman ko hagu ko gaba ko baya, wajadahu alaiha, in hanyar banza, ma'ana aikin banza zai aikata wannan hanyar da ya bi, to zai samu shaidan din hamilan lahu, zai ma ɗauke shi, ya goya shi, ya raka shi, wa hadiyan, yana mai kiransa da rarrashi, irin yadda makiyayi yake sharewa domin ya kira dabba ta biyo shi. Shi ne ake ce ma wannan hadiyan, ba ha babba ba ne, yawa ha. In ce hadiyan ana nufin alhadu. Alhadu shine kira a hankali da jan hankali da rarrashi da dabara, wal musamman irin wanda mutum zai yi, ko wani fito ko wata sharewa da mutum zai yi, musamman da irin sharewa nan da masu kiwo suke yi domin su kira dabbobi su bi su, to shi ake kira da hadu. Da yan waƙe-waƙe da mutum zai yi na khadiman yasa hadiyan. Akwai hamilan, hamilan lahu wa hadiyan wa mu'inan, haka yasa. Ba hadiyan ba ne, ba khadiman ba ne, hadiyan wannan ita tafi dacewa. Kuma in ka ga su yaƙin yadda zancen yake, Daga alhadu. Alhadu shine dama wannan kira da mutum zai yi wa wanda yake so, ko yake son ya yaudare shi, ko yake son ya taimake shi. Yawwa, da waƙa da sharewa da jan hankali akan samu dai ai dama irin wannan masu ɗebe mutum kewa ko masu ɗebe mai kiwo kewa yana tafiya na irin waɗannan abubuwa da ake, to sai ake nufi da hadu. Yawwa, hadiyan wa mu'inan, kuma mai taimako, ma'ana yana taimaka maka. Wa mumanniyan, yana sa maka buri da fatan za ka samu kaza, za ka samu kaza, za ka samu kaza akan wannan hanya. Mugu kenan, saboda za ka yi aikin banza zai taya ka, ya ziga ka, kuma ya gaya maka kai ai akwai alheri ma akan wannan hanya. Duk wani mummunan abu ko haram da ake aikata akan wannan hanya zai gyara maka hatta sunan, ta ai alheri za ka je ka samu. Yau meye ne ya ta kwantar maka da hankali akan ka je kai wannan aikin sabo. Walau ittufiqa lahu al-hubutu ila asfala, da a ce ɗan adam zai samu damar da zai yi ƙasa wajen tafiya, kaga dai ba a tafiya ƙasa ko ba a tafiya sama da ƙafa, kuma har yanzu ana iya dai hawa wani abun hawa, kamar yanzu an samu jirgin sama ana hawa sama. To shi in dai mutum zai yi ko ina ne, to zai iya samun shaidan ya zuga shi, ya sa shi ya aikata mummunan aiki kuma ya hana shi aikata kyakkyawa, ko saman zai yi. Kaga nan malam sai amfani da wannan asfal, saboda ya san dai ba inda mutum yake yin ƙasa da ƙafa, dai taka da ƙafarsa. To ko da hakan za ta samu, ko ya shiga ruwa, ya shiga irin submarine, zai ya shiga can ciki ana tafiya, ko kuma ƙasan ake an yi wani rami zai ƙasa. To in an samu damar hakan, kaga bai ƙaryata ba a yi ba, sai in hakan ta samu yin ƙasa, tafiya ta kama zai yi ƙasa, la'atahu min hunaka, to ta nan ɗin ma sai ya zo masa, saboda tsabar mugunta, ya hana alheri ya zuga sharri. Wa mimma yashhadu li sihhati aqwali salafi, wannan magana Ibn Qayyim ce wannan da ta gabata, shi yake faɗin wannan. Cewa duk inda ɗan adam, kaga dai wannan yana nuna maka yana tare da fassarar cewa ko ma wannan lafazi aka yi amfani da shi, ma'anar dai ita ce duk inda kai shaiɗan na bunka dan ya hana ka aikin alheri, dan ya ziga ka mummunan aiki. To sai ce wa mimma yashhadu li sihhati aqwali salaf, daga cikin abin da ke shaida ga yake karfafar yake kuma tabbatar da ingancin maganganun magabata, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki a suratu Fussilat aya ta 25, da Allah ya ce wa qayyadna lahum qurana'a, sai muka kintsa musu, muka ajiye musu, muka haɗa musu, muka lazimta musu. Shine qayyada, a ajiye abu dan yayi wata hidima, dan yayi wani amfani. Muka ajiye musu qurana waɗanda za su zama tare da su. Kowa yana da ƙarini. Ƙarini shine abokin zamanka wanda kuna tare. Fa zayyanu lahum, nan ana nufin daga cikin shaidanu, kowa yana da shaidan ɗinsa. Fa zayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum, kowa da ka gani. Shine har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma shi nasa ya musulunta ba, Allah ya taimake shi akan nasa kowa. Dan da ya gaya musu ce kowa Allah ya haɗa shi da wani shaidani da yake matse da shi, ya ziga shi aikin sharri, ya hana shi kyakkyawan aiki. Sahabbai suka ce hadda kai, hatta iyyaka ya rasulullah, hadda kai ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yi hadda ni, amma nawa Allah ya taimake ni ya musulunta. Ma'ana wani malamai suna cewa to nan shin ana nufin shaidan Iblis? Ce a'a, daga cikin dai zuriyarsa na aljanu waɗanda sukan haɗu, domin Iblis baya zama mumini, kafiri ne. Yawa, tun kafircinsa wancan yana nan a kansa har yanzu. Yawa, waɗannan 'ya'yan nasa su ne ba su yake tura ba su je su yi aikin lalata, har daga baya kullum a ƙarshen yini su kawo rahoto, ko ya zauna da su, ya zo a hadisi, ya zauna da su ya ce kai mai kai yau, ce ya yi zina, ce to ka yi dai. Wannan ya ce ya kashe rai, ce to ka yi. Sai wani ya ce ni na raba tsakanin miji da mata, sai ce yauwa, sai ziga shi. Haka mai zina ma ba a karɓa sosai ba, saboda an san shi ya riga ya gama ya shigo. Amma raba tsakanin miji da mata, raba tsakanin mutum da masoyinsa, Ai kun san hadisin ne mashhuri. Tayyib, to duk wannan su ne waɗannan ƙarinai da ake turawa a haɗa da mutum. Shi yasa zaka ji lokacin da ka tashi zaka yi aikin kirki, to kullum ka riƙa kallon shiriyar Allah da nususun da suka zo akan wannan abu da zaka yi. Ka tuno maganar Allah, ka tuno maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sa ta a zuciyarka lokacin da zaka yi azama. To kar ka bari wani abu ya shigo ya hana ka. Kana jin wani abu, to shedan wannan ƙarinin naka ne fara sanda, yawwa, yana nema ya shigo ya hana ka wannan aikin alheri da kake so ka yi. To wannan shine dai fazayyanu lahum, suna ƙawata. Wannan nassin Qur'ani ne gashi Allah ya gaya mana, ya haɗa mu da ƙarinai. Ƙarinan nan suna tare da mu, suna qurana. Fazayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum, suna ƙawata musu abin da ke gaban su da bayan su. Ma'ana duk abin da suka sa hanya za su aikata, in mummuna ne to suna ƙawata musu shi, in kuma kyakkyawa ne suna munana musu shi. Qala al-Kalbi, Muhammad bin Sa'ib al-Kalbi, daga cikin malamai da suka gabata kuma ana kawo tafsirin cikin littattafan tafsiri, yana cewa alzamnahum qurana'a, mun lazimta musu qurana'a min ash-shayatin. Ka gani, min ash-shayatin aka ce, ba min ash-shaytan. Lafazin shaytan in an yi itlaqin sa ana nufin iblis yawa galibi, in kuma da in wasu ake nufi ko ana kaidi ko kuma a kira shayatin. In ka ji shayatin to ana nufin zurriyarsa. Yawa. Wa qala Muqatil, Muqatil yana Ibn Sulaiman kenan, ya ce hayyana lahum, mun kintsa musu, mun ajiye musu ready, suna nan. Suwa muka ajiye? Qurana min ash-shayatin, abokai majibinta daga cikin shaidanu. Wa qala Ibn Abbas, abin da ake nufi ma baina aidihim ay min amri dunya, abin da ake nufi fa zayyanu lahum ma baina aidihim, za su ƙawata musu lamarin duniya, su gyara musu duniya, su kintsa musu ita, su ta kallanta cewa ita ce komai, a kanta za su iya kisa, a kanta za su yi sata, a kanta za su yi komai inda duniya ce, su ta ganin kyanta. Kullum kintsinsu ba sa kawo zancen mutuwa, kullum zancensu shekara kaza zan fara kaza, shekara mai zuwa zan fara kaza, nan da shekara kaza zan fara kaza. Ba mai cewa la'alla a tsakanin nan kila in tafi kabari, ko akwai mai faɗa? Sai mai imani. Amma galibin ɗan adam in an ƙawata masa duniyar nan to ita kawai yake gani. Kullum tunaninsa yaushe zai kaza, yaushe zai kaza. Kaga mutum yana shekara 70, wani 80 ma, sai a ce an kama shi ya yi lalata da ya shekara kaza, ka rasa inda za shi. In da jin daɗi ne ya ƙare shi a duniya, in kuma tsafi ne mai zai yi, mulki ne ko wani kuɗin, kwana nawa zai yana ci, ko ba haka ba ne? 80 ne, 80. Shi sa wannan harkar in ana zancenta sai ka ji mutum kamar ya zub da hawaye, ce ɗan shekara 80. Ku duba fa, awalam nu'ammirhum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'ahum an-nadhir. Malamai suka fassara da shekara 60, ko ba haka ba ne? Yanzu ba mu rayar da su gwargwadon da mai wa'azantuwa dai zai wa'azantu ba, kuma annazir mai gargaɗi ya zo musu. Malamai suka ce abin da ake nufi kamar ya zo ma hadisi cewa abin da ake nufi shekara 60, shekara 60, in mutum ya shekara 60 a duniya, har wasu malamai suna cewa an yanke masa uzuri, ba wani zancen kuma a ce bai fahimta ba, ba zancen bai gane ba, ba zancen wani ruɗani zai ruɗe shi. Shekara 60 duk wa'azin duniya ka ji shi, ba abin da baka gani ba. Wane ya mutu a idanka, ko kaga kakannin kakannin, kaga kakanninka dai misali, kaga kakannin wasu kun zauna tare da su, a yanzu kuma kana da rai, an haifi ‘ya'ya, an haifi jikoki, kaga waye da waye duka. Labaran da za ka iya ba da labarin shekara 50, lokacin kana shekara 10 an yi kaza, an yi kaza, ina ƙarami, duk mutum zai iya ba da labari. To don Allah a tsakanin nan wani abu ne bai gani ba? Mutum nawa ne ya shaida mutuwarsu? Makara nawa ya ɗauka a kan kafaɗarsa? Mamaci nawa ya raka zuwa kabari? Shigarsa makabarta nawa? Shi kansa ba zai iya lissafawa ba. Haka duk wa'azin da za a yi masa a duniya da an yi, malamai nawa ya zauna gabansu, Malamai nawa ya saurara, ya ji kaza halal ne, ya ji kaza haram ne. Shi yasa za ka samu mutum ko bai karatu ba, in yana da shekaru akan ce akan samu mai hankali tare da shi, saboda gogewa ta rayuwa. Wani abun ba karatu ba ne, amma in ya gaya maka sai ka ga haka yake, saboda tsabar yau da kullum. Yawwa, to gaskiya idan mutum shekarunsa dai shaidan yana ƙawata mutum duniya, to akwai hatsari sosai a rayuwarsa. Ya kamata kullum a riƙa lissafi cewa wanda kuka kai kabari kuka raka shi ɗin nan ɗazu, to wata rana ni za a raka, wata ran kai za a raka. Wannan tabbace ne, babu wanda ya isa ya tsaya a wannan wurin, ba gidan zama ba ne. Laifi kakanmu ya yi aka sakko shi kuma ya gama zai koma da shi da zuriyarsa, za a koma inda aka fito, ko dai aljannar, wanda kuma ya ƙi bi to akwai ɗaya wurin da za a kai shi. Allah ya sa ba ni ba kai a wannan wurin. Allah kai mu aljanna. To shine dai Ibnu Abbas ke cewa ma baina aidihim min amri dunya wa ma khalfahum. Abinda ake nufi da wa ma khalfahum min amri al-akhirah, abinda ke bayan su wanda za su je su tarar da shi. Wal ma'ana, abin nufi dai, zayyanu lahum ad-dunya hatta atharuha, za su ƙawata musu duniya har su fifita ta, su zama sun fi son ta akan lahira. Wa da'awhum ila at-takdhib bil akhirati wal i'rad anha, ita kuma lahira sai su kira su zuwa ga su ƙaryata lahirar ma, sai babu, su ce musu daga duniya sai Kaduna, ba inda ake zuwa, in an shiga kabarin ma ba komai. Wal i'radu anha, su bijire wa wannan imanin, su bijire wa lahirar gaba ɗaya, ce ga Allah waye je gani. Eh, haka zaka ji ana samun masu faɗin wannan. Kuma wani ma yana sallah, wani yana sallah zai ce maka wai lahirar nan waye ya je gani ne? Eh, wanda ya je ya ganin bai dawo ba. Eh, wanda ya je gani bai dawo ba, da ana dawowa da ba za ka faɗi wannan ba. Allah ƙara mana imani. Sai ce wa qala al-Kalbi, har yanzu dai Muhammad bin Sa'ib al-Kalbi yana cewa zayyanu lahum ma baina aydihim min amri al-akhirati. Shi kuma ya juya abin ba kamar da Ibn Abbas ya ambata ba. Ma baina aydihim shine min amri al-akhirah. Ibn Abbas ya ce ma baina aydihim shine duniya. Ya fassara abin ma'ana abin da ke gaban su. Ga in an ce gabanka, ai abin da kake kallo ne, ita ce duniya, ita idan kake gani. Lahira kuwa bayan ka take, sai ran da ka faɗi sai ka ganta. Fassarar Ibn Abbas kenan. Shi kuma Kalbi ya ce a zayyanu lahum ma baina aydihim min amri al-akhirah. Shi kuma ya ce abin da ke gaban su, ma'ana gaban da za su je su tarar, shine ma'anar gaba a nan ko ma'ana ya ƙawata musu, ya riƙa cewa annahu la jannata, ce kada Allah ba wani zancen aljanna, wala nar, ko wata wuta, duk babu, wala ba'ath, ba ma tashin kiyamar, babu tashi bayan mutuwa, ma'anar an mutu ba zancen za a tashi mutum, duk babu. Ana samun wani, shi ma ana samu wani ya faɗa da bakinsa, wani kuma ko kwanto ya zauna a zuciyarsa ya riƙa ganin ma kai wai zancen aljannan nan. Wasu haka kawai wani zai zauna ya zauna wai shi thinker ne, ne ta tunani, ne ta tunani. A shi ne aka samu irin wannan philosophers, aka samu irin su mu'tazilawa, aka samu wanda za su zo suna tattaunawa ma akan wai ita aljannan ma tukun to yanzu a ina take. Maimakon su nemi nassoshi su ji cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a yanzu nan da muke magana aljanna tana nan, a yanzu nan da muke magana wutan nan tana nan, Allah ya kintsa ta, tunda ya ce uiddat, an yi tattalinta, fi'li ne mudari'i, an yi, ba za a yi ba ne, an riga an yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da yana sallah, wata rana ba ya an ga yayi gaba ba, sai kuma aka ga yayi baya. Da aka tambaye shi da ya gama sallah yake cewa ya miƙa hannu ne zai tsinki wani daga cikin 'ya'yan itacen aljanna da ya gani a gabansa an ƙawata masa ya gani. Kaga tabbacin cewa aljanna tana nan. Dawowa baya da ya kuma ya dawo ne saboda hucin wutar jahannama kada ya taɓa shi. Kaga da babu ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai maka drama ba, ba dan drama ba ne shi. Allah kiyaye shi. Don haka ashe da dalilai dai da yawa malamai sun tabbatar aljannan nan tana nan. Amma masu irin wannan tunanin, wani ya zo ce to in tana nan me ake a ciki? To ya ruwanka, kai ba gidan hayar ka ba, ko ba wani abu, kai ba a ce ka zo ka taya shara ba, ba abin da kake da shi a ciki. Allah maɗaukaki shi ya kayansa kuma shi zai sa. Wani kuma cewa wai a batta hakan ma Ta zama haka ba kuma a cikin, wai almubazzaranci ne, wai almubazzaranci ne. Duk a cikin Mu'tazila an samu waɗannan. Wai Allah tun da baya almubazzaranci, to wannan zancen ƙarya ne, ba wata aljanna, sai daga baya za a yi. Wannan hukunci ne ɗan adam yake wa Allah, irin hukuncinsa shi. Allah mallakar komai ɗin nan nasa ne, shi ba almubazzaranci a cikin lamarinsa. Duk abin da ya za ka ga daidai ne, komai daidai ne. In ma nace za ka ga, ma'ana kana da hankalin fahimta kenan. Duk abin da ya daidai ne, ko ka gani ko baka gani ba. Allah subhanahu wa ta'ala kyauta mana. To shine yake cewa zaka ji mutum yana cewa la jannata wala nar wala ba'th. Wa ma khalfahum, abin da yake bayan su kuma min amri duniya, shi ake duniya ake nufi, ma'ana abin da suka baro. Yan shi munan fassara sai yana fassara abin bi itibari cewa in an je lahira mai aka yi nan ne gaban, abin da aka baro kuma a baya ita ce duniya. To shine sai fassara wa ma khalfahum din min amri duniya, sai mai ma'ana ma hum alaihi min ad-dalala, abin da suke kai na barna sai riƙa ƙawata musu shi. Shine ya zayya tazyinin a nan, shine ka cewa to abin da kuka ma duk mai kyau ne, ai ba ku bata komai ba, gyarawa kuka yi. Ya ta ziga ka cewa abin da kai a baya a rayuwarka to duk mai kyau kai, komai muninsa ko haka zai zo yana gaya maka. Saboda me? Saboda ya hana ka nadama, domin nadama ma tuba ce, shi kuma baya so ka tuba. Kawai mugunta da yawa take nadama, domin kai nadama ai ka alama ka tuba, to wannan din ma sai ya hana ka, sai ya ƙawata maka abin da ya wuce a baya cewa duk mai kyau ne. In ko mutum ya rayu babu nadama a cikin rayuwarsa na abin da ya aikata miyagu, to lallai ya halaka. To sai ce wa hadha ikhtiyarul Farra, malam al-Farra ɗaya daga cikin malaman sanin Larabci, malam Tabari ya atamidu alaihi kathiran wajen maganganu da fassarori na Larabci da yakan kawo, shine Alfarra. Yana da littafi Ma'anil Qur'an juz'i 2, yana nan an buga shi, shekara ta 207 ya rasu, shine Alfarra. Wannan shine zaɓinsa, wace ra'ayin Alkalbi. Wa qala Ibn Zaid, Abdurrahman ibn Zaid bin Aslam, shi kuma yana cewa zayyanu lahum ma madha min khabithi a'malihim, ma'ana abin da ya gabata na miyagun ayyuka to sai ta ƙawata musu su, wa ma yastaqbiluna minha, da kuma nan gaba abin da za su yi, yace da Allah duk ku kayan ku. Irin yadda ake samu yanzu, idan mutum bai kiyaye ba ya dogara da hanyar iliminsa ita ce wannan abun na intanet ta hanyar waya da social media, kullum yabo wannan yabo wancan, to lalle in bai mai da hankali ba, in baya tuntuɓar malamai a abubuwa, to zai iya faɗawa kwarin da ba zai iya fita ba. Akwai mutane yanzu da yawa suna nan, yaƙin da ake wa ake musulunci, ma'ana yaƙar musulunci da ake yi, abin ya wuce duk da kake tsammani. An samu a cikin musulmi masu cewa ma ba Allah, wannan duk mun sha zancen. An samu a cikin musulmi, 'ya'yan musulmi masu sukan shari'ar musulunci, aƙidar addini ba sa so a yi, kuma ga su 'ya'yan musulmi ne, sun fi so a bar mutane su yi rayuwa irin ta bature. Duk abin da Turawa da Kiristoci ko Yahudawa ko da duk wanda ba musulmi ba suka zo da shi, to shine abin burgewa a gunsu, shine ci gaba, shine wayewa. Duk abin da kana cewa abu addini za su da Allah kar ku kawo mana wannan abu. Akwai 'ya'yan musulmi sun yawaita a wannan babi. Yan zamanin yanzu suna kiransu 'yan boko aƙida, ma'ana sun ɗauki rayuwar boko a aƙidance ba a sana'ance ba. Abin ma'ana ba su ɗauki harkar karatun boko ba sana'a ba ce kawai a gunsu, a'a aƙida ce. Ba wani abu da za ka yi ka ji daɗin rayuwar nan in ba wannan hanyar ka bi ba. Su ita ce fahimtar su. Kana zancen abu addini za ka ga suna ta soke maka shi, suna nan shi ma wannan ai ta sukan abin, ai ta zagin malamai, ai ta cin mutuncin malamai, malam wane kaza, malam wane kaza, duk saboda a rage musu daraja, ya zama ba su da kimar da za a karɓi maganar su. Wannan abun ba wai da gangan ake yin sa ba, ba wai haka kawai ke faruwa ba, a'a da shiri ake yin sa. Allah maɗauki kyauta. Dan haka samari, dan Allah ku mai da hankali, a mai da hankali, a Haɗu da malamai a riƙa yawan tambaya a kan usuluddin, in particular abin da ya shafi usuluddin, ginshiƙan wannan addinin namu. Ku yi karatun aƙida da zurfi, a yi karatun ƙungiyoyin nan da suka ɓantare, ƙungiyoyin cikin musulunci ma wanda suke da'awar musulunci wanda suka karkace. Babu sharrin irin waɗannan irin ƙungiyoyi wanda su sun ƙi bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa so kuma a bita. Idan mutum ya sakaci, to a nan addininsa zai lalace, sawa'un waɗanda suka zo daga gabar ko yamma ko waɗanne iri, a kiyaye. Allah kyauta mana. To mu je, yake cewa wal ma'ana ala hadha, abin nufi dai akan wannan, in mun ɗauki wannan fassara, ya ce zayyanu lahum ma amiluhu, sai su ƙawata musu abin da suka aikata, falam yatubu minhu, abin da wato ba su tuba ba, da haka sai ya hana su tuba. Domin idan mutum yana tsammanin abin kirki yayi, abazancen tuba. Ba ita ce ma'anar da malamai suke nufi idan suka ce dan bid'a ba shi da tuba ba, ko ba ana nufin in ya tuba ba za a karɓa ba. Ina jin mun sha wannan bayani. Dan bid'a ba shi da tuba, ma'ana ba zai tuba ba. Shi ma wannan baka gane ba ko? Yau ba ana nufin ba zai tuba ba, ma'ana a waƙi'insa ba zai zo ya ce ya Allah na tuba ya daina ba. Abin nufi shi a ganinsa ai addini yake yi, to ya za a mutum ya tuba daga addini? Kun gane? Yawwa, me yin saɓo shi ne zai riƙa tunanin aiko wannan ba kyau zai daina. Amma mai bidi'a in dai yana nan akan cewa bidi'ar nan addini ce, to ai ba zancen ya tuba. Shi ne abin nufi da baya tuba ɗin. Amma ran da Allah ya taimake shi ya gane hasken sunna, ya bi Qur'ani, ya bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to insha Allah zai daina bid'a. Shi yasa dama mafi yawa masu yin bid'a bisa jahilci ko bisa tsammanin cewa ita ce hanyar daidai, galibi Allah yana shirye su da sauƙi, zai shirye su. Amma mai yin bid'a da ilimi har da ƙoƙarin nemo mata hujjoji, to da wahala wannan ka same shi ya tuba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Saboda galibi dama ba a rasa son zuciya tare da irin waɗannan abubuwa. Ko yana da alaƙa da harkar shugabancinsa da samunsa na duniya, shine jagora a hanyar, kuma akwai amfanin duniya da yakan laɓaɓo ya zo ya shigo aljihunsa, ya ji daɗi, a girmama shi, ana gaishe shi a matsayin malam wani, kuma kan ba komai a ciki. Duk an sani. Yau ai ilimi ba ƙaryarsa. Yawwa, akwai wasu saboda dai shine shugaba a gu kaza, to shikenan, ko me zai yi, duk yaƙin da zai sai ya tabbatar da wannan position ɗin. So me irin wannan da wahala ka samu tuba a gunsa. Amma wanda yake MB ne, yana bi kuma da tsakani da shi, su za ga dama suna kuka in ana abu har da kuka, tsakani da Allah yake cewa wannan hanyar ita ce daidai. To ran da ya gane sai ka ga ya batta. Allah subhanahu wa ta'ala shirye mu baki ɗaya. To sai ka ga cewa falam yatubu minhu, mutum bai tuba ba, wa ma ya'zimuna alaihi, abin da kuma yayi niyyar zai yi to zai yi, fala yanwuna tarkahu, ba zai yi niyyar bari ba. Wannan shine abin da ake nufi zayyanu lahum ma amilu falam yatubu minhu, abin da ya gabata kenan. Nan gaba kuma abin da za su aikata shi kuma wato ba za su yi niyyar su bari ba. Shine ma'anar cewa zayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum. Fa qawlu aduwillahi, dan haka faɗin shaydan makiyin Allah ya ce thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, sannan sai na zo musu ta gabansu, sai na zo musu ta bayansu, ya tanawalu ad-dunya wal akhirah, duk ya ƙunshi da duniyar da lahira. Yawwa, kamar da aka fassara. Wa qawluhu, faɗinsa kuma, wa an aymanihim wa an shama'ilihim, zan zo musu ta dama da ta hagu. Fa inna katibal hasanati anil yamin, domin kuwa mala'ikan da ke rubuta kyawawan ayyuka to a dama dama yake ko? To shi wanda yake damanka yastahithu sahibahu ala fi'lil khairi, yana wato kwadaita, yana kwadaitar da ma'abucinsa, mutumin da suke tare da shi da aka hada su tare da shi, zai kwadaitar da shi ala fi'lil khairi, akan aikata alheri. Fa ya'tihi shaytanu min hadhihi aljiha, To sai shaidan ya zo masa ta wannan jiha, yuthabbituhu anhu, shi kuma ya riƙa daƙirar da shi, ya hana shi. Kaga wani yaƙi ake a kanka ko dama Allah maɗauki ya gaya mana akwai matsara suna tsari ko wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah. Da Allah maɗauki ya gaya mana wannan. Hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Ayoyi ga sunan da yawa na tabbatar da cewa ana rubuta aikin bawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi ingantacce cewa ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar, ko mala'iku na safe da na yamma ko na dare kai da na yini suna zuwa muku. Ya ta'aqabun, wancan ya ta'aqabun, wannan yanki su zo su tafi, wasu su tafi, wasu su zo, shine ma'anar ya ta'aqabun. Ma'ana kamar dai yadda ake cewa shifting aiki ko yawwa, masu gadi ba ana samun wani masu shifting ɗin rana da masu shifting ɗin dare. To haka mala'iku suna haɗuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna haɗuwa lokacin sallar asuba da lokacin sallar la'asar. Lokacin sallar asuba za a yi handing over, masu aikin yini za su zo, wanda suka kwana tare da ku za su tafi. Duk ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. Har in sun koma zuwa ga Allah, za su hau zuwa ga Allah, kamar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa sai waɗannan sai su ya aruju man ba ta fiku, waɗanda suka kwana cikin ku sai su tashi sama. In suka je ga Ubangiji, sai Ubangiji ya ce kaifa taraktum ibadi, yaya kuka bar bayina? Wa huwa a'lamu bihim, alhali ko yafi mala'ikun ma sanin halin da bayin suke ciki. Ma'ana ba tambaya sai ta wanda bai sani ba, a tambaya sai ta wanda yafi wanda aka tambaya din sani. To sai su ce taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun, mun bar su suna sallah, lokacin da muka je ma mun same su suna sallah. Wannan hadisi ne sahihi, Bukhari da Muslim sun rawaito ta hanyar Malik daga Abu Zinad daga A'raj daga Abu Huraira, isnadi kashamsi, isnadi sahihi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya faɗo wannan. Don haka akwai ta mala'iku tare da kai, akwai kuma shaiɗanun tare da kai. Yayin da mala'ikan zai ce ka aikata kaza mana, kuma shi ne fa mai rubutawa, kuma ba zai zalunce ka ba, duk abin da kai zai rubuta. To yayin da ka tashi wannan, sai kuma shaiɗan ya ba sai ka Allah ka ƙyale shi, kar kai kaza kai kaza, zo mu je nan. Ai ta kaɗa ka. In ka tsaya daidai wa daida, kana aiki da shari'a da nususi da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana kan shari'a, to sai ka ga ana ce maka kai aikin alheri, sai ka bi ka aikata, ba za ka bi wannan mai ƙoƙarin wato tathbiti din mai daƙilar da kai ba. Wa katibu sayyi'ati an shimal, mai rubuta miyagun ayyuka shi kuma yanhahu anha. Kai, wato mutum dan gata ne, duk ɗan adam kawai aka yi wannan ko ɗan adam saboda darajarsa shi ne ake wannan. Mala'iku biyu, mai rubuta kyawawan ayyuka da kai anil yamini wa anil shimali mene qa'id, mai rubuta kyawawan ayyuka yana nan, kuma zai riƙa ziga ka ka aikata aikin kirki. Mai rubuta miyagun ayyuka yana nan, shi kuma ba ziga ka ne ka aikata aikin kirki don ya rubuta ba, shi baya son nasa rubutun. Shi wannan yana son nasa rubutu, amma wannan baya son nasa. Zai riƙa ziga ka ne kul ka aikata aikin kirki, don shi baya so ya rubuta maka ka aikata mummunan banza, ai kul ka aikata aikin banza, zai hana ka mummunan aiki kar ka aikata, domin shi baya so ya rubuta maka wannan. Sannan kuma shaidanun su ma suna nan, yayin da za a ziga ka a ce ka aikata aikin kirkin, sai su zo su hana. Allah kyauta. Wannan dan adam da kima yake a gun Allah, amma kuma shi ne mai zuwa ya saban Allah. Ta wani mai magana yake cewa kai ɗan adam, ɗan adam ne zai kamo dabba a jeji ya tsaya yana kallanta, ya ɗauko kanari ya sa shi a keji. Ba za ka taɓa ganin kanari da jaki sun tsaya suna kallon ɗan adam ba, saboda su ba su da hankali. Amma ɗan adam shi zai ɗauko abun jeji yana kallo, ko ba haka ba? Shi Allah ya bai wa hankali, shi Allah ya bai wa ilimi, shi Allah ya bai wa bayani.
Su ko suna ganin abu, ƙwaƙwalwar ba irin ta bayani ba ce, ba irin ta hankali ba ce, sunansu dabbobi. Kai kuma Allah ya hore maka tasarrufi, duk abin da wani yake tsoro sai ga ɗan adam ya zo ba tsoronsa. Akwai wani ƙwararre a wannan fannin, ya karanta halin dabbar, ya san yadda zai taɓa ta, ya je har kusa da ita ba ta yi masa komai ba. Ana wannan ko ba a wannan? Duka wannan girmamawa ce fa da Allah ya wa ɗan adam. To shi kuma aka ware wa wannan gatan, a sa mala'iku su riƙa shiryar da shi, su nuna masa aikin kirki, su kwaɗaitar da shi akan aikatawa, su kuma hana shi miyagun ayyuka. Fayatihi shaytanu, sai shaiɗan ya zo, min tilkal jihati, ta wannan ɓangare, yuharribuhu alaiha, yana zaburar da shi akan hakan, ya riƙa cewa kai ka je ka aikata, je ka yi, ba komai. Wa hadha tafsilu ma ajmalahu fi qawlihi, wannan shine fassarar da bayanin daki daki na abin da aka yi ijmali, aka dunkule aka faɗe shi, faɗinsa da ya ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, da ya ce na rantse da buwayarka. Ku ji fa shaiɗan sai da ya rantsuwar ma da Allah. Kaga ashe ba wanda bai imani da Allah ba ne. Shaiɗan ya yarda da Allah, amma Allah ya ce yayi, ya kafirce wa Allah. Amma ya yarda Allah gaskiya ne, ya yarda Allah shine ubangiji, amma ba zai bi ba. Dan shi yasa kafircin sa wani iri ne? Kafircin iba'i ne, na taurin kai ne da ƙi. An ce yayi, ya ƙi. Fa aba fa kana min al-kafirin, illa iblisa aba wa kana min al-kafirin. Wa qala ta'ala, Allah madauki kuma yana cewa in yad'una min dunihi illa inathan, ba wani abu suke kira ba, suke roƙo koma bayan Allah, illa inathan, sai mata. Mata, jin mata, abubuwan da suke bauta ma galibin su da sunan mata ne, irin su Uzza a sunan mace ne. Wa in yad'una illa shaytanan marida, ba wani abu suke kira ba, suke bautawa ba, illa shaytan kangararre, shine maridi, mai kangarewa. Allah ce la'anahu Allah, Allah ya tsine masa. Allah ne ke faɗi, Allah ya tsine wa shaiɗan, ai ab'adahu min rahmatihi, ya nisanta shi daga rahamarsa. Kaku wanda Allah ya nassi akan cewa tsinanne ne, yaushe za ka yi abota da shi? Yaushe za ka yi shiri da shi? Yaushe za ka bari ya samu wuri a cikin zuciyarka? Wa qala, daga cikin abin da ya ambata, ma'ana Allah yana tuna mana abin da shaiɗan ya ambata lokacin alkawarinsa. Wannan a wata sigar ne a suratul Nisa'i, daga aya ta 117 zuwa 120, ayoyi guda uku ga sunan a jere. Allah sai la'anahu Allah, Allah ya tsine masa. Wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, ya gaya wa Allah, ya ce ya Allah, lalle sai na riƙi nasiban, rabo, mafruḍan, yankakke nawa, min ibadika, daga cikin bayinka, sai na kwashi rabona. Shi ne ma'ana, in ji shaiɗan yake gaya wa Allah, a wannan bayin naka sai na kwashi rabona. Wala udillannahum, kuma wallahi sai na batar da su. Wala umanniyannahum, in ta sa musu burace burace, in ta gaya musu alheran da za su zo nan gaba, kuma duk ba za su zo ba. Wala amurannahum, zan riƙa umartar su, fala yubattikunna adhanal an'am, su riƙa yanke kunnuwan dabbobi dan a riƙa bautar da su, a riƙa sa su alamar waɗanda aka keɓance su domin gumaka. Shine irin su albahira, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin ko wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la yaqilun. To nasu albahira, kamar albahira ita ce wadda ta haifi 'ya'ya biyar. In ta haifi 'ya'ya biyar, sai a yanke wani ɓangare na kunnanta, a yi mata alama, sai a ce to duk wanda ya ga wannan kar ya taɓa ta, daga yau an haramta hawanta, an haramta cin namanta, ku batta kawai, ta gunki ce. To shine ake cewa albahira. To wannan shi ake ishara da shi, ko ake ishara zuwa gare shi a nan, wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am, la yubattiku, fala yubattikunna ay fala yuqatti'unna. Yawa, albatku ma'anarsa alqat'u, ma'ana sai ya umarce su sun aikata. Shi yasa kuka ga a cikin sunna an hana ka kai layya da wadda take da irin wannan surar, ko saboda ne kawar da kai daga tashabbuhi daga kafirai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Abu Dawud, Ali radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu kada mu yi layya da al'amiya makauniya, sannan kuma ya ce kada mu yi layya da wadda take sharqa da kharqa, ma'ana wadda take abin nan kunnanta an tsage ko ta baya ko kuma an tsage shi ta gaba, ko kuma wanda yake an yi tsage mai cycle huji gashi nan kuru-kuru ana gani, ko kuma wanda yake an yi shi abin nan tsagi wanda yake a miƙe, ko dai kamar da manzon Allah sama faɗa a lafazin hadisin bai riƙe ba. To amma dai wannan yana nuna maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙari ya hana mu kamanceceniya da kafirai a cikin abin da ya shafi ibadarsu. An gane? Wannan shine sirrin. Wani kila yana jin zancen an zo layya a ce banda mai kaza, banda mai kaza, zaka je na kila ya tambaya to me haka, me dan to inda dan kullun ya yanke me sirrin shine wannan abu, domin gudun kar ta zama tana cikin waɗanda aka ware su domin gumaka. An gani? Ko kar ta yi kama da wadda aka ware ta domin gumaka, amma kai wadda za ka yanka wajen layya ta zama tsabtatacciya ce kuma wadda ta kuɓuta lafiyayya, babu komai na irin wannan aibi tare da ita. To ita ce wadda za ka baiwa Ubangijinka subhanahu wa ta'ala, ba wadda aka yanke mata kunne ba. An gane? To duk wannan aikin yanke kunnen da sa alamar da yi musu wani abu na lalas, a yi zane a jikinsu ko a rubuta sunan gunkin a jiki, duk yana cikin aikin da shaidan ke umartar ɗan adam, ya ce ya rantse sai ya sa an yi wannan. Wannan ya nuna maka ashe wannan hanya hanya ce ta ɓatar da ɗan adam. Wato sadaukar da wani abu ga gumaka yana cikin babbar hanya ta ɓata. Kada ka bari ka sadaukar da wani abu in ba ga Allah ba. Wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am. Wannan insha Allah an zo darasin tafsiri dai ayi wannan zancen. Nan yana tunasar da mu ne akan abin da shi shaidan ya ambata na wannan rantsuwa da yawa Allah cewa sai yayi kaza. Ku duba wannan lamun ta kasan da yake faɗi, ku koma da Allah ku lissafa. Tun daga in yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah wa qala la'attakhidanna. Ɗaya kenan. Wannan lamun ɗin ta rantsuwa ce. In ka tashi fassara ta, in baka fassara ta da rantsuwa ba, baka fahimci abin ba. Yawwa, ba magana ba alƙawari ba ne. Wa qala, shaydan ya ce, dama ba gashi ya ce fa bi izzatika, na rantse da izzarka. To ne kuma da ya ce la'attakhidanna min ibadika, kuma nan kaga an hada da rantsuwar da lamu, fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, ya kawo lamun din har yanzu. To nan kuma lamun din ce wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, ɗaya, wala udillannahum biyu, wala umanniyannahum, wala umanniyannahum uku, wala amurannahum, sai na umarce su, huɗu kenan ko, fala yubattikunna, sai sun yi, shi ma ya rantsuwa akan sai sun yi. Ba fa na san aikin ba, a'a, nasu aikin ma sai da ya rantsuwa cewa zai sa su kuma sai sun yi, saboda tsabar confidence na Iblis. Fala yubattikunna adhana al'an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, kuma wallahi sai na umarce su lalle sai sun canza halittar Allah, su canza halittar Allah, su masanya. Daga cikin ma'anar wannan abin da ya gabata, shi wannan qat'i din duk yana ciki, da kuma abin da ya shafi dan adam da ya canza halittarsa ta fitra, fitrar da Allah maɗauki yayi wa mutum ya canza ta, ko kalar jikinsa baya so, ko ya je a yi masa operation baya son hancinsa a yi masa wani, da makamantan irin waɗannan abubuwa, da dai hanyoyi kuma na koyi da kafirai. Malamai duk suna sa su a cikin wannan wuri na bayanin falghairun na khalq Allah, ko kada mutum ya canza halittar Allah. Musamman kun ga tafsirin Ibn Abbas, Ibn Mas'ud da yayi dangane da abin da ya shafi alwashima wal mustawshima da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi tattoo. Ai kun san tattoo wannan da ake zane, shantu, yar Katsina, ko ba ka ake cewa ba? Yanzu an daina yar Katsina ko wanda ake a nan gefen nan, da shantu a hannu, da haka ake kiransu. Duk dai wannan sunan shine tattoo. Wannan shi ake ce mai washmu. A wannan hadisin ba wata rana Ibn Mas'ud wata mata ta ji ya ce haramun ba ne, Allah ya haramta a littafin Allah, sai ta zo take cewa ita ta karanta littafin Allah daga farko har ƙarshe bata ga inda Allah ya tsine wa waɗannan mutane ba. Sai baki karanta wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu ba? Tace ta karanta. Sai to ai nan ne.
Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to tunda ya faɗa, in dai ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to Allah ya faɗa. An fahimci abin da haka shi yasa a nan malamai suna kawo wannan hadisi ai wajen kafa hujja da hadisi cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa to wahayi ne daga Allah. Yawwa, to a wannan wurin ai shi ma ya magana akan taghyirul khalqi ko? Yawwa, don haka haramun ne mutum ya canza halittar Allah. To duk aikin shaiɗan ne da irin wannan aske-asken da ake yanzu da suturar da mutane suke sawa, duk da dai ba canza halitta ba ne, koyi ne dai da kafirai. Yau kaga musulmi a faɗakar da shi akan ya riƙa ɗage wandonsa saman idon sawu, sai ya ce shi ba zai wannan ba, amma daga kafirai sun zo da yayin tirikwata, ya ɗauko tirikwata yanzu har a cikin jama'a, har masallaci zai zo da tirikwata. Da kuwa kafin a fara amfani da tirikwata, mutum ya shigo sai ka ji ana masa izgilanci, ka tsallake ruwan ko? Yawa san wandan ka tsallake ruwan, haka wai ana mutum izgilanci saboda ya yarda ya ɗage wandansa, ko a riƙa sukansa dai da irin waɗannan maganganu. Amma yanzu babu mai sukan wanda ya sa tirikwata. Kai, akwai intikasi fa, wallahi akwai intikasi na ko me? Eh, ko gajeren wando duk yana cikin. Yanzu ma abin ya ɗauke daga tirikwatan, tun da tirikwatan ma ai ya ɗan haura gwiwa ana iya sallah da shi. Yanzu zaka ga mutum gajeren wandon ma gaba ɗaya zai sa, ba gurin bal ba, haka yana yawo a titi a cikin al'umma da gajeren wandonsa, ana ganin tsiraicinsa. Allah sauƙi. Wa alaikum salam. Na'am. Duk yana cikin canza halittar Allah. Duk wanda zai shafa wani mai don ya koma fari, baya san yadda Allah ya yi shi, zai juye ya koma, duk yana ciki. Musamman mutum ba wata mace ba wadda take dama aikin ta ado. Mace dama a cikin aikin ado take, to ita ma ba komai aka halatta mata ba cikin ado din, ta gyara kanta, ta kintsa kanta, ta yi kanta adon da mijinta zai sha'awarta. Amma canza halittar Allah baya cikin abin da aka yi umarni da shi, bal manhiyun anhu. To sai ce wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Wanda ya riƙe shaiɗan, nan shaiɗan ne sawa'un iblis ko zuriyarsa daga cikin shaidanu, waliyan ya riƙe shi a matsayin waliyi majibinci, min dunillahi ya bar Allah, faqad khasira, to wannan ya taɓe, khusranan mubina, taɓewa wadda take bayyananniya, ba a ɓoye take ba. Duk wanda ya bi shaiɗan wallahi ɓatacce ne. Ya'iduhum wa yumannihim, yana musu alƙawari, yana musu burace burace, yana musu alƙawarin ba komai, ba komai, ba komai, ai akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza na alheri. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura, babu komai ko da yake musu wannan irin wato alƙawari sai ruɗi. Ran kiyama zai zo, kamar da na ambata mana, za mu zo mu karanta daga cikin abin da malam zai bayyana mana na yadda shaiɗan zai ziga ka ka aikata aiki, amma ya sa kuma a kama ka, bayan an kama ka kuma ya ma dariya. Kaga ƙarshen ruɗi kenan. A nan duniya ma zai ma wannan, ran lahira kuma haka zai maka dariyar ka shiga wuta. Yana kallon mutum ya faɗa wuta sai ta dariya, ce eh ba komai dama na kira ku ne kuma kuka yi min da'a, ba inda komai tsakanina da ku. Yana jiran shi zai je a yi masa azabarsa, ya yarda da ita. Wala mutum bai fahimci addininsa da yadda Allah ya tsara shi ba, to hakika yana cikin abin tausayi. Qala ad-dhahhaku, muqaba fasarar wannan saboda abubuwan da ya kawo, mafruḍan din ai ma'luman, nasiban mafruḍa da ya faɗa ko fassarar mafruḍa din shine ma'luman, ma'ana ina da rabo sananne a cikin bayinka. Wa qala az-zajjaj, shi ma a cikin ma'anin Qur'an, ai nasiban aftariduhu ala nafsihi, akwai ina da rabon da na yanka wa kaina. Wa qala al-farra, yani ma ju'ila lahu alayhi as-sabilu min an-nasi fa huwa kal mafrudi, abin da aka bashi dama ya yi saitara a kansa, ya fi ƙarfinsa, ma'ana wanda aka baiwa sabili a kansa, aka baiwa hanya, aka bashi dama ya batar, to waɗannan fa huwa kal mafrudi, kamar rabo ne aka raba, irin rabon gado. Shi yasa ake kiran rabon gado ne fara'id ko, domin rabo ne yankakke aka yanka, ga na wane aka yanka, ga na wane, wane yana da sulusi, wane yana da sulusi, wane yana da kaza da kaza. To shi kuma shaidan ya gaya wa Allah, a cikin bayinka ina da rabo yankakke nawa da na mallaka, ni zan jujjuya su in kawar da su daga kan hanya. Qultu, Malamin Qayyim yake cewa haqiqatul fardi huwa taqdir. Asalin abin da ake dama da fard shine taqdir, gwargwado, a sawa abu gwargwado, yawa, a estimating abu, a yanka, a keɓance, a fayyace. Wal ma'ana anna man ittaba'a ash-shaytana wa ata'ahu fa huwa min nasibihi al-mafrud. Duk wanda ya bi shaytan, yayi masa da'a, to yana daga cikin rabon shaytan wanda aka yanka aka kaddara masa kayansa nasa. Wa hadhihi al-maqsum, yawa, ma'ana min nasibihi al-mafrud wa hadhihi al-maqsum, yana daga cikin wato rabansa da aka yayyanka aka bashi. Fa kullu man ata'a aduwallah, don haka duk wanda ya da'a ga makiyin Allah, wato shaydan, fa huwa min mafrudihi, to yana cikin rabon shaydan, shaydan ya gama sa shi a aljihu. Fannasu qismani, don haka mutane kashi biyu ne: nasibu shaitan wa mafruduhu, rabon shaidan da kashinsa, wa auliya'ullahi, da kuma waliyan Allah, wa hizbuhu, da rundunar Allah, wa khassatuhu, da keɓantattun bayan Allah. As'alullah ta'ala an yaj'alani wa iyyakum min haula. Allah sanya mu cikin waɗannan na ƙarshe. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Za mu tashi inda barakallahu fikum. Wa alaikum assalam. Na'am, na'am, ban ji ba. Abin da na karanta saɓani da yake wurinka, karanto su sai mu gyara. Fa inna ne? Eh, fa inna katibal hasanati a baya kenan ko? Fa inna katibal hasanati anil yamini yastahiffu sahibahu ala fi'li khairi, haka yake a wurina. Fa inna malaka, fa inna malakal hasanati, eh, wajen ma'ana duk ɗaya ne, eh, wajen ma'ana duk ɗaya ne, amma wannan dai ni shi yasa kuka ga ina lazumci wannan, ya sunan shi, ta hanyar wannan tablet ɗin nake amfani. Akwai PDF na wannan asalin littafin da aka yi wa aiki, shi wani kwalkwalewa aka yi masa aiki sosai, aka fidda lafuzan yadda suke. Ban same shi bugagge ba, da na daina zuwa da wannan ɗauko wancan ɗin. To amma tun da babu wannan bugaggen, gara a yi amfani da wannan saboda a riƙa karanta wanda yake. Don haka in ka je wanda na karanta nan, ka ƙoƙari ka gyara naka. An fahimta? Yawwa. Duk inda ka ji an saba, ba laifi ka tsayar din kamar da malam yayi, saboda ka gyara naka. In kuma la'alla ka ji ma wani lokacin na can din shi yafi wannan, duk dai sai a ga yadda za a yi tawfiki. Wani kuma dama yana daga cikin fa'idar abin da ake ce ma aikin ta haƙiƙi, ai editing littafi, a bi nusakh, ma'ana a bi copies copies na manuscript, shi ake ce manuscript, rubutun hannu, a tattara su, domin malamin da ya rubutu ba lallai ya zama da hannunsa na rubutun hannunsa aka samu ba. Yauwa, kila ɗalibansa ne suka rubuta, kila imla'i ma yi a darasin ɗaliban suka rubuta. To kuma rubutun wani ya sa wata kalmar da ba ita malamin ya ambata ba. To shi mai ta haƙiƙi in ya tashi, za ku ga garuruwa yake zuwa fa ya nemo, garuruwa ake zuwa a nemo. Yanzu ka samu lokacin da malami ya koya mana aikin ta haƙiƙi a cikin albahthil ilmi, ana magister, dama kana magister za a koya maka, aji ɗaya ma a jami'a ana koya maka yadda za ka yi bahasi, kai bincike. To akwai harkar ta haƙiƙin, shi ma ana koyar da ita. Semester ɗaya muka yi ana koya mana ta haƙiƙi, yadda za ka je gari gari kana nema, library library. Dama akwai inda yake akwai littafai bugaggu wanda aka buga a matsaba'a, akwai kuma littafai rubutun hannu. To waɗannan haka ake bibiya fa a nemo su. Akwai malamin da ya kashe dubban kuɗaɗe masu yawa wajen yawo, ya je Germany, ya je Ingila, ya je Taki, saboda duka lokacin da aka yi wannan ko mulkin mallaka, sun zo ƙasashen musulmi sun kwashi littafai. Yanzu idan ka je Ingila, irin littafan Usman Dan Fodio da Abdullahi Dan Fodio da Shehu Bello, za ka gansu, Allah maɗauki ya yi yawa da su, duk Ingila suka kwashe. Idan mutum ya tashi yana neman wani bincike akan waɗannan littafan, sai ya fa ya je Ingila, ya je labirarin sarauniya, sai a bincika a buɗe masa, sai ya gani, to ga littafin Shehu Usmanu, sai a hana shi photocopy ko a ce sai iya shafi 20 zai photostat. To haka nan zai ɗauko ya yi photocopy manuscript ɗin, sai ya taho ya ta aiki, wuri kaza an ce kaza, wuri kaza an ce kaza. Da ya gwada da kofin da ya samo a Taki ko ya samo a Madina ko ya samo a ina ne, Sai ga nan wurin an ce kalma kaza, nan wurin an ce kalma kaza. Wala ba ƙaramin aiki ba ne. Irin wannan aikin su Malam Albani suka yi akan wasu littafan hadisai, wasu kuma suka tarbiyyantar da ɗalibai suka riƙa yi. Shine ake samun littattafai kaje ana gyara, an ce wannan an yi tahqiqi. Shi yasa in ka je sayan littafi ka tambayi malami ya gaya ma wanne iri zaka saya. An gane, ba kawai ka je kasuwa ka sayo littafi ba. Akwai waɗanda suke bugawa kawai don dai su yi adadi mai yawa kawai don kasuwanci. Shi abin da ya dame shi shine kawai ya buga da yawa saboda ya shiga kasuwa. Yawa, amma wajen kwalkwalewa da kalailaicewa da tantance abu, to ka nemi malamai da suka yi aiki abu. To wani littafin hakika wanda yake hannu a cikin wannan wuri, kuma duk a cikin wanda yake so downloading zai samu PDF din wannan insha Allah ta'ala, sai ya zama yana bi. Ya fi wannan wanda aka yi na kasuwa. Galibi nan da na kasuwar Kurmi ne da na Misira. Alhamdulillah dai an ci gaba a kasuwar Kurmi ma akwai masu buga littattafai. Wannan ci gaba ne ta ɓangaren kasuwanci, to amma akwai buƙatar kuma ƙarin ci gaba ta ɓangaren ilimi din a riƙa gyara. To akwai wani gurin daban? Yawa, yadda yake dai a nan shine katibal hasanati. Barka.
Ina ganin malikul hasanat ma ai duk kamar katib ne ba, amma mala'ika ake magana.
Yi mala'ika ake, ai shi yasa ne sai ta ɓangaren ma'ana duk ɗaya ne. Yawa, katibal hasanati min al mala'ikati shi ake nufi, mai rubuta kyawawan ayyuka daga cikin mala'iku. Ko yawa. Wa alaikum assalam. Na?
Tahqiqi yake magana.
Wai taqiqin? To ina zuwa, bari mu gani ya sunan shi ne. In ka koma can farkon gashi Ighathatul Lahfan fi zaka gan shi da wannan surar. A gani? Kana gani? Ga shi na sunan mai taqiqi haqqaqahu Muhammad Umar, ai abin nan Muhammad Uzair Shams sunansa kenan. Kharraja ahadithahu Mustafa ibn Sa'id Yatim. Ga shi nan ka same shi kusan malam Awal insha Allah yana da shi zai baku insha Allah. Wannan yana cewa malam menene hukuncin mutumin da ba shi da aure kuma baya zina amma yakan yi amfani da wata hanya domin fitar da sha'awa? Haramun ne. Yawwa, faman ibtagha wara'a zalika, wara'a zalika shine wara'a zawjatihi wa wara'a ma milku yaminihi. Duk wanda ya bi wata hanya wadda ba matarsa ba, ba mallakar hannunsa ba, ko istimna'i ko makamancin wannan, fa ulaika min humul adun. Haka ya keta haddi. Wannan shine istidlali mai ƙarfi da malamai suka yi wajen haramta istimna'i da makamancin irin waɗannan hanyoyi da shaidanu suka samarwa mutane a zamanin yanzu, da wasu kayan amfani dildo da makamantansu da mata suke amfani suna sawa su ma. Duk waɗannan abubuwa suna cikin haramtattun abubuwan da bai halatta mutum ya zama ta nan ne zai biya buƙatarsa ba. A yi ƙoƙari a yi auren nan. A yi ƙoƙari a yi aure kuma, amma a yi auren a tsaya da haƙoƙin auren a kula da shi. Wani kuma na sha malam ina so a saka ni a cikin addu'a sakamakon wani hali da na shiga na yawan sabon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe maka, ya yaye maka, ya yaye mana baki ɗaya. Allah ya raba mu da abin da ke sabon Allah ne, kai ma Allah ya raba ka da shi. Allah sa mu tuba baki ɗaya. Malam menene matsayin raka'ar da aka manta ba a karanta Fatiha ba, kuma yaya zan gyara? In kai riga ka fita daga wannan raka'a har ka miƙe daga raka'a wadda ta lalace ka shiga ta biyu, to sai ka yi watsi da wannan raka'ar, domin Fatiha rukuni ce a sallah, ba a manta ta, ba a kabili ko ba a barin Fatiha. Misali yanzu a raka'ar farko sai ka zo kawai da ka ce Allahu Akbar, sai ka ce qul ya ayyuhal kafirun, kai karatu ka manta ba karanta Fatiha ba, kuma kai ruku'u ka dago kai sujada biyu har ka miƙe ka taho raka'a ta biyu. To kana raka'a ta biyu sai ka tuno ba kai Fatiha ba, to kai wannan ta biyun ka mai da ita ta ɗaya, kai Fatiha kai sura, waccan kai watsi da ita. Watsi da ita din zai jawo sai zama a surance kai raka'a biyar, yin misali raka'a huɗu ce, don haka sai kai ba'adi bayan kai sallama. Shi ke abin da ya faɗa, sai ce Allah ya ƙara malam ilimi. Wannan kuma to wannan doguwa ce ko har da wasali. To ya ce malam a karatun sati biyu da suka wuce na ji ka ce shaidan ya san abin da yake zuciya. Ni gaskiya na yi tsammani wannan maganar ka faɗe ta bisa tuntuɓen harshe, to amma na ji satin da ya wuce wani ya yi maka tambaya akan hakan, ka ƙara tabbatar da maganar. To abin yana min yawo a raina.
Saboda na ji Alkur'ani, ayoyi da yawa Alkur'ani Allah yana cewa shine wanda ya san abin da ke cikin zukata ko abin da ke zukata suke ɓoyewa. Idan shaidan ya san abin da yake zuciya, bai yi tarayya da Allah ba kenan? To ai wannan ba matsala ce da Allah ya kore tarayyar da shi a sanin abin da ke cikin zukatan ba. Ai shi ya baiwa shaidan din damar sanin haka, ko ba haka bane? Shi ya baiwa shaidan din damar, shi yasa yake da damar ya kintsa maka wani abu. Ina ce idan ka fara tunani, a ina kake tunani? A zuciya kake tunani. To wannan tunanin shaidan din fa zai laɓaɓo ma har ya jefa maka ra'ayi. To wanda zai jefa maka ra'ayi a cikin tunani kuma me kuma bai sani ba a zuciyar. An fahimci abu? Ba musharaka yayi da Allah wajen sanin abin da Allah ya sani ba, ba wannan ake nufi ba. Amma dai ko me ya sani, Allah ne ba shi damar sani. Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne cewa akwai abubuwa da ya sani sauran al'umma ba su sani ba. Daga nan karka kawo abin ka cakuɗa an haɗa maganar ilimin Allah cewa wani ya yi musharaka da shi, amma ana nuna maka irin damar da Allah ya bai wa shaiɗan ne. Yawwa, domin inda baya waswasi, a ina yake waswasi? A zuciya. To kuma wanda zai shiga zuciyar ma har ya sarƙafa maka, to ai zancen abin da sauran tunaninka da kake kana shawara za ka gaida gwaggonka ka samu lada, sai maka karkaje, ya aka yi san za ka je baka faɗa ba, ko ba gane zancen ba ne? Ai saboda ya sanin ne shi yasa karkaje, ya ce maka karkaje, kai zaman ka da Allah karkaje, saboda ya san kana ƙoƙarin za ka yi kaza. Ka tashi za ka yi niyya ka tafi masallaci, sai ce kai kwanciyarka, ai baka gaya wa kowa ba, matarka ga ta bata sani ba. To ita an hana ta sanin wamma bi zati sudur din, amma shi shedan an ba shi dama ya sani, ba saboda shi ma Allah bane, ba saboda ya yi musharaka da Allah ba. To Allah bai kyauta. Amma nan abin da ke faɗi yace kamar ayar da take suratu Ali Imran, وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Ai wannan ayoyin alimun bi zati sudur suna da yawa, babu cin karo tsakanin wannan da kuma baiwa shaidan dama ya abu. Yana da kyau, yayi kyau dai da kai tambaya din, Allah saka da alheri. Yace da kuma hadisi na Abu Huraira wanda Muslim ya fitar, inna Allah la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Duk wannan yana tabbatar da ilimin Allah ne dangane da abin da ke cikin zuciya. Wala yanfi annahu makkana ash-shaytana min ilmi ma fi qalbi al-insan. Ko yayi kyau dai da kai tambaya, Allah saka da alheri. Kuma abubuwa kafin ka yi jajin cewa ko kuskure aka yi, ya zama karatun ka yi ka fahimci yadda malamai suka ambata kafin ka ji cewa an yi kuskure din. Allah saka da alheri. Barakallahu fikum. Na'am.
Malam, magana tambayar da aka yi ta sallah a manta Fatiha.
Bai barin Fatiha.
Mutum bai kai ƙarshen raka'ar ba kenan zai dawo farko.
Yawwa, idan mutum bai kai ƙarshen raka'ar ba, misali yana cikin sura sai ya tuna ya bar Fatiha, ai shikenan sai ya koma sai ya karanta Fatiha din. In ya karanta Fatiha kuma sai ya karanta sura. To akwai zancen mutum in ya maimaita sura zai kabli ko ba'adi, ba buƙata. In ji a cikin raka'a ne mutum ya gyara babu komai, ba sai kai wannan ba'adi ba. Allah samu dace. Wa alaikum assalam.
Ga malam, kamar masu dabbobi, kamar udawa, to kunnen su ne domin shaidar cewar su wannan nasa ne, wannan nawa ne.
Eh. Eh. Na'am. Na'am.
Idan sun zo a cikin da yawa kaga sukan gane nasu.
Na'am.
Su kuma ya ma'ana?
Za a iya samun wata alamar ba wannan ba, shi ya fi maimakon a yi wannan ɗin. Amma dai wannan ba za ka kira ta ta bauta ba, ba ta bautar gumaka ba ce. Yau shi daban, amma kuma a samu wata alamar daban ba wannan ɗin ba ya fi. A zamanin yanzu ai akwai wani ɗan maɓalli da ake ɓalla a sa a kunnen, a sa wani jan fenti, wani koren fenti, suna nan ana ganewa ko? Yawwa, gara irin wannan da a zo a sa a yanke kunnen ko a sa alama, don an yanke kunnen to an samu wannan aibin da zai hana a layya. To kuma kaga suna sayarwa wani lokacin, ai bai kamata kuma a sayi wanda yake yan kunnen nasa an yanke ba, duk da dai ba alamar da suka yi ta bautar gumaka ba ce, mun yadda.